Yadda ake sa logo ko watermark akan videos. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video zan muku bayani yadda za ku sa logo ko watermark ko hoto ma ko ma menene dai akan videos naku. Sau da yawa mutum ya ɗauka video, maybe yana son ya sa logo ɗin shi akan video ɗin cikin sauƙi. Ta hanyar ilimin video editing da muke koyarwa za ka iya yin wannan. Wannan shine part 16 na video editing ɗinmu da muke koya muku. Saboda haka waɗanda ba su kalla videos na baya ba su samu su kalla domin su amfana. Je kan InShot ɗinmu ku ga yadda ake yin wannan abu. Abu na farko yanzu, bayan kun shigo cikin InShot application naku, sai ku shiga wajen video. Bayan kun shiga wajen video, sai ku shiga new ɗin nan. Bayan kun shiga, sai ku zaɓa hoton da kuke so ku yi amfani da shi. Ok, sai ku zaɓa video ɗin da kuke so ku yi amfani da shi, wanda kuke so ku sa mishi logo a kai. Ƙila business kike yi ko kuma business kake yi ko kuma wa'azuka kake sawa a page naka, kana so ka sa logo ɗinka, to duk sai ka fara ɗauko video ɗin. Bari na zaɓa nawa video ɗin. So kun ga yanzu bayan na zaɓa wannan, misali wannan shine video ɗin da zan yi amfani da shi wanda nake so na sa wa logo ɗina ko kuma wata. Kamar yadda kuka ga an sa wannan littafin, duk hanya ɗaya ne. So yanzu kawai sai ka je kan hanya biyu ne. So na farko shine za ka iya amfani da sticker ɗin nan, sai ka danna kan sticker, ka je wajen nan kan nan, sai ka zaɓo shi daga kan gallery. Bayan ka danna zai kai kan gallery, sai ka zaɓi hoton da kake so ka yi amfani da shi. Amma wannan matsalan shi kuma ba ka iya canza. Idan misali kana so ka mai da shi ya zama circle, logo ɗinka ya zama in form of circle, ba za ka iya yi ba in dai ka ɗauko shi daga nan. So amma hanya mafi sauƙi kawai shine ka je kan PIP ɗin nan wanda mun saba amfani da shi ko. So bayan ka danna kan PIP ɗin nan, sai ka duba logo ɗinka. So kun ga yanzu na ɗauko logo ɗina. Kun ga yanzu yana nan a matsayin mene? A matsayin square. Yanzu ba a kan circle ba. To ni kuma ina so na maida, tunda yawancin video za ku ga ana sa logo a matsayin circle ne instead of ya zama a square haka. Amma kana so sai kawai ka ja shi, ka ɗan rage mishi girma ta hanyar amfani da wannan, sannan ka sa shi a sama. Mistake ɗin da wasu suke, sai ga mutum ya zo ya sa logo a nan wai don kar wani ya ɗauka video ɗin shi. Duk ba a yin wannan. Duk wannan ni na ganin wannan duk shirme ne. Ya kamata mutum ya ka sa shi a gefe ƙasa haka gefe ko yanda ba za ka kare wanda yake yin wanda ke jikin video ɗin ba. In kana so ma ka sa a kan wannan, a kan shi, misali kan ka kulle fuskan mutum, to ka rage mishi, ka je kan nan. Kun ga opacity, akwai wani wanda za ku ga opacity, ka rage hasken abun. In ka danna kan nan edit ɗin nan, to kun ga wannan shine opacity, sai ka rage. Yauwa, kun gani, ku rage shi sosai yanda dai ba za ka kare wannan ba. So haka ake so. So yanzu ni abin da zan yi, zan mayar da wannan ya zama circle, ba zan bar shi a haka ba. So abin da zan yi kawai sai na je kan mask. Kun ga mask ɗin nan ko? Bayan ka danna mask ɗin nan, za ka ga sai ka je kan circle, gashi nan. In ka danna kan circle, kun ga ya koma automatic, zai koma haka. In kana so ka ɗan yi adjusting, duk za ka iya jajja da hannunka, gashi nan, ka yi adjusting yanda kake so. In kana so ya ɗan zama ya yi fading, wato waje-wajen nan, nan gefen ya ɗan yi fading, kamar ya ɗan yi, ya zan ce, ban san ya zan ake faɗan fading a Hausa ba. So kawai bari na ja, in na gwada za ku gani. Kun ga yadda yake fita ko? Yauwa, ya yi fading kenan haka. Sai ka ɗan ja shi da wannan arrow ɗin, ga alamar fade ɗin nan. Yauwa, ya danganta, in ba ka so ma ka bar shi. Kun ga yanzu, to in ka danna alamar mark za ka ga abinka ya fita fes fes, kun gani? So ni ba na son ya yi fading, bari na mai da shi yanda yake. Kawai sai na ja shi. A nan za ka iya sa colors. Kun ga color ko? Wato kamar stroke haka, gashi nan, in ya yi yawa ka rage, in ya maka kaɗan ka ƙara. So amma in dai ka yi creating logo ɗinka da kyau, ba ka ma buƙatan waɗannan stroke ɗin. Ka ga ni yanzu na sa wannan stroke ɗin, abun ba zai yi kyau ba. So ba na buƙata, kawai sai na je na cire shi. Yauwa, na bar shi a yanda yake. Kawai sai na danna alamar mark, sai na jawo logo ɗin gashi nan, sai na sa shi a sama haka ko a gefe ko a tsakiya da yanda ba zai kare shi mai asalin video, ba zai kare asalin video ɗin ba. Idan ma business ne, sai ki ɗan sa shi a gefe dai yayi. So wannan shine yanda ake sa logo. Ga wanda bai san yanda ake haɗa logo ba, to akwai na yi video, na taɓa yin video akan yanda ake haɗa logo. Amma idan ma akwai wasu logo, akwai wanda ya ce min in Allah da maybe zan yi video akai, ya ce min yana so a yi mishi, a nuna mai yanda ake logo, a sa rubutu da sunan mutum a jiki. So idan kuna so kuma ku faɗa min a comment section. Idan kana so ka haɗa logo kai ma naka na kanka, za ka iya zuwa kan shafina, akwai video. Bayan kun shiga shafina, kun ga shafina ko, ku tabbatar kun yi subscribing daga channel ɗina na YouTube. To a nan za ku dinga samun videos daban-daban. Kun gani, duk waɗannan videos nawa ne.
So mutane da yawa sai su ce su sun duba channel ɗina. Kana searching AJY Media, kun ga sunan, in ka shiga nan za ka ga videos nawa daban-daban, sai wanda ka zaɓa. Sannan idan kana so ka duba, misali idan kai ɓangaren editing kawai kake so ka koya, za ka iya zuwa kan playlist ɗin nan. Amfanin wannan playlist ɗin kenan, mutane da yawa ba su san amfanin shi ba. Idan ka shiga zai baka playlist, wato kowane ɓangare kamar an maka categorizing komai da komai. Akwai ɓangaren editing, akwai ɓangaren design, akwai ɓangaren TikTok, akwai ɓangaren komai za ka gani a nan. Kun ga yanzu misali ka shiga ɓangaren editing, za ka ga videos duka akan editing tun daga farko har ƙarshe waɗannan. Idan ma kana so za ka iya downloading, gashi nan, sai ka danna nan ka yi downloading ɗinsu. So idan ka shiga ɓangaren Canva, wato ɓangaren design, koyon design kenan, za ku ga shi ma videos ne. Kun ga na yi video save the date, na yi video yadda ake haɗa business card, na yi video yadda ake cire background, wanda in Allah ya yarda za mu ci gaba da shi ma yadda ake design sosai. Wannan kuma ɓangaren video editing ne shi kuma da KineMaster. Kun ga shi ma ga videos nan daban-daban. To haka ake shiga irin haka. Kun ga wannan yadda ake yin cartoon advert. Kun gani? Ga video akan Snapchat, ga video akan TikTok. Duk bayani akan TikTok na yi. In kana so ka san komai akan TikTok ma, in ka shiga wajen nan duk za ka ga na yi bayani. Ga sunan video kusan nawa, kusan 18. To wannan kuma ɓangaren graphic design. To a nan ne kun ga wannan na yi bayani akan yadda ake haɗa irin waɗannan logos ɗin. In ka kalla video ɗin za ka ilmanta sosai in sha Allah. Kun gani kusan shekara 4 baya, ga su nan. Ga video yadda ake duk ga su nan dai. To haka ake shiga a yi karatu, a koyi abubuwa masu yawa. In kana so ka ji karatun Kur'ani, to ga shi nan na ɗan yi karatun Kur'ani na, ga shi nan dai. Shi ma shekara 4 baya ya daɗe. To ga su nan dai, Twitter ne duka, duk abin da kake so ka koya za ku samu a wajen nan. Saboda haka, ta haka ake bibiyan mutane. Ake bibiyan. Idan na ce ka shiga YouTube nan, za ka zo ka shiga ka ta kallon videos haka koya abubuwa da yawa. So ina fatan kun ji daɗin wannan video ɗin. Kada ku manta ku yi sharing ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sai sannan duk mai tambaya zai iya mana tambaya a comment section. Idan akwai abin da kuke so in yi muku bayani a kai ko na yi video a kai, duk sai ku faɗa mun a comment section. In sha Allah zan yi ƙoƙari. Sai mun haɗu a video na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.